الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد, السلام alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna a wannan littafi na Askari, muna Kitabul Jinayat, littafin da yake yin bayani game da rauni ko raunuka. Malam ya mana bayanin rauni na kuskure, na ganganci, rauni na ganganci wanda ya kai kisa ko kuma bai kai kisa ba. To mun shiga ɓangare na biyu da yake yin bayani game da rauni na kuskure. Mun yi fasali na farko, mun fara fasali na biyu wancan zama. Fasalus sani din da muka karanta wancan zama, malam ya ce mana kullu ma fil badani minhu ithnani fa fihi madiyatun. Wato a kuskurance duk wanda ya rasarwa wani da abubuwan da yake asali a halittar ɗan adam guda biyu ne, sai ya rasan masa da su gabaki ɗaya, to ya biya shi diya, nan kaman ya kashe shi ne. Allah ya azurta ka da hannaye guda biyu, da kuskure wani sai ya sare maka hannayen guda biyu duka. To idan aka je kotu ya tabbata kuskure ne, sai baka diya kamila. Diyan tana caccanzawa, amma dai baya ƙasa da naira miliyan 100 a kiman kuɗin Najeriya. Sai ce to amma illal hajibaini wa ahdabal ainaini, sai dai gashin gira wannan guda biyu in kaddara ta sa mutum ya rasan ma wani da shi, to su wannan ba diyya zai ba da kamila ba. Ko gashin ido, kasan cikin sufan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya azabta shi da waɗannan gashin guda biyu. In kana karanta Shama'ilul Muhammadiyya, za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya azurta shi da nagartan waɗannan gashin guda biyu, wanda yanzu wasu suke ma kansu ƙari domin ya zama nagartacce, ko na gira ko na ido. Wa sadayai rajuli, da nono guda biyu na namiji. Ya zo da sadayu ne, kalmar sadayu nono, saboda shi fi shahara, amma nonon namiji ana ce mishi sanduwatu. Wa aliyataihi, suma wa aliyataihi mazaunai duwawu guda biyu na namiji, in aka rasan masa da shi da kuskure, to su duka waɗannan da aka lissafa, da gashin nan da na nan da nono na namiji da mazaunansa, to fa fiha hukumatun. Wannan shawara alkali zai yi da masana, a kalli mutumin, a kalli yanayin, sai a yanka abin da za a yanka. Ba za a ce za a ba da diya kamila cewa an gama abin nan diya cikakka ba. Ka sha'arin lihiyati war rasi, kaman gashin gemu da kai, su ma ba diya kamila ake badawa ba, su ma hukuma ne. Mutumin da ya sa wani ya rasa gashin gemunsa ko ya rasa gashin kansa, to su ma waɗannan alƙali zai ijtihadi. Wa qata'ul asabi'i kasti isalil udwi min aslihi, wanda ya sa wani ya rasa yatsu, ya sa wani ya rasa yatsu duka guda 10 na hannu, ila wani abu ya taɓa sai ya riƙe yatsun, sai yatsun duka suka tsinki duka guda 10, to za a hukunta kawai ya cire mishi hannu ne. Amma hannu ɗaya ne ya sa yatsun suka tsinki, to za a hukunta kawai ya cire mishi hannu ne, domin hannu ba yatsa ba hannu. Saboda haka idan yatsu biyar ɗin nan ne sai ya ba da rabin diya, in duka biyu, in duka yatsu 10 ne sai ya ba da diya kamila. Wa fi kulli usbu'in ashru aba'ira, kowane yatsa guda ana mishi hukuncin raƙumi 10 ne. Kaga yatsu biyar raƙumi 50, Yatsu 10, raƙumi 100, diya kamila ta cika. Wa fi kulli anmulatin thalathatu wa thuluthun, in kuma ummula ne, wannan gaban ne guda ɗaya, to raƙumi uku da ɗaya bisa uku raƙumi, kaga shi ma dai za a haɗa 10. Wal manfa'atu, wanda ya rasar ma wani da amfani, shi ma diya kamila yake badawa. Amfani ne ya rasar, amma abin na nan, amma amfanin abin bashi, to zai bashi diya ne cikakka, kaman ya kashe shi ne. Sai malam ya ce ka ainihi, kaman ido, ido ya jefe shi ko ya buge shi da kuskure, sai ya buga masa ido ya rufe idan, da ya tashi buɗe idan baya gani, amma ga ido lafiya lau. In mace ce za ta yi wanka ta gyara idon, ta sa gashin gira, ta sa gazal, ta sa wannan komi, kaga fuska tangar amma ba ta gani. In namiji ne zai wanka ya fito fiyas, ya shafa mai, ga ido tangaran amma baya gani. To kaga ya rasar mishi da manfa'a, amfanin ya rasar mishi, amma idan na nan, to shi ma za a yi hukuncin kamar ya tsiyaye mai ido ne da kuskure, zai ba da diya kamila idan duka guda biyu, idanuwan guda biyun ne. Wa fil aqli diyatun, haka nan wanda ya doki wani da kuskure sai ya rasa mishi da hankali, sai zama mahaukaci, to shi ma diya zai bashi. Kasulbi, kaman kwankwaso ne, mutum ya doki wani ko ya tura wani sai ya faɗi, sai ya zama kwankwason shi ya goci, to shi ma diya ne zai biya, diya ne kamila. Wa fi ta'dhuri ba'd al-qiyami, ya kamata a ce ne wa amma fi ta'dhuri ba'd al-qiyami, amma da yake yana gwada kwakwalwarka ne sai ya riƙa kawo maka wawun wawun, kowane wawun din kuma hukunci shi daban. Wa fi ta'dhuri ba'd al-qiyami, lokacin da wani ya ma wani rauni sai ya zama ba kwankwason ya karya mishi ba, amma dai yana shan wahala in zai miƙe, awul mashi, ko kuma zai miƙe lafiya lau amma tafiya tana mishi wahala, tafiyar shi ba daidai ba ne, bi hisabihi, shi ma nan ijtihadin alƙali ne, ba za a ce a ba da diya kamila ba. Ka ta'zuri ba'd kalami, kamar lokacin da mutum ya zama baya iya magana ne sosai, baya iya magana sosai, an ture shi ya faɗi, ko an turo shi daga bishiya ya faɗi, ko an doke shi sai zama baya iya magana sosai, shi ma nan alƙali ne zai yi bakin shawarwarinsa da waɗanda ya kamata ya shawara da su, sai ya yanke abin da za a biya. Wa fil anfi diyatun, wanda ya sare ma wani hanci, wanda ya cire ma wani hanci da kuskure, to shi ma diya ne, saboda ai hanci kofofin shi guda biyu ne, kuma muna tattauna ne akan abubuwan da suke biyu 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 biyu, sai abin da yake guda ɗaya kuma tamkan da biyu ɗin. Hanci kofofin shi guda biyu ne, mutum ya je ho wani abu, ko wurin gini ne, ko wurin noma ne, ko wurin faskare ne, ko wurin sare itace ne, ko ma dai yaya ne dai, kaddara dai, sai sare wa mutum hanci, kaga sai ya rasa kofofin hancin duka guda biyu. To diya kamila, ya ba shi diya cikakka miliyan 100 misali. Wa fi zakari addiyatu, wanda ya cire ma wani azzakari da kuskure, kila mai irin masu neman lif din tsiyan nan ne, daga nan zuwa nan sai sun neman lif, ya tsare ka a keke ko a mashin, yana shiga sai azzakarin shi ya shige cikin wani ƙarfe, kana tura sai cat, sai ga azzakari na lilo a ƙasa, abu ya lalace. To diyatun kamila, ka gama da shi. Namiji ba azzakari, kaga namiji ba namiji. Kal hashafati, kaman kan azzakarin ne, ya zama ba azzakarin ne ya cire duka ba, sai kan azzakarin sai ya tsinke, shi ma wannan diya ce za a ba da, diya kamila. Wal unthayaini, da maraina guda biyu na namiji, wanda su ne madaukan sinadaran da ke ɗauke da rayuwar maniyi gaba ɗaya na janar ma. Mani mace dama ai ba wani rai yake da shi ba, kawai wani kwai ne, kwai ne. Mani namiji shi kuma duk in ya gama ya duk abu sinadaran da ake buƙata sun haɗu, sun gama haɗuwa, to ɗugon ruwan da zai haɗu da wannan maniyin ya zama maniyin rayayye, to yana cikin marainan namiji ne. Shi yasa suke da tsada. Kuma an rasa mutum da shi maraina, to an samu matsala, za a ba da diya ne, diya kamila. Mun tattauna mai tsayi kila a wancan zama a kan shi. Wa fi baqihi hukumatun, to duk abin da ba wannan ba, duk abin da ba abin da aka ambata nan ba, to alƙali ne zai yi shawara.
Wato duk abin da ba wannan raunin ba wanda ya shafi azzakari, azzakari ba waɗannan abubuwan guda uku ba, to alƙali ne zai yi shawara. Ka zakaril khasi, haka nan ma azzakarin wannan wanda aka dandake, sarkin gida kenan ko sarkin gida wanda aka dandake shi aka sake shi cikin mata. Galibi manyan mutane waɗanda yake suna da hidindimu da yawa sukan samu masu hidima. Wani hidiman da mace ba ta iya yi sai namiji. Idan an sa namiji a cikin mata don kada mata su lalata shi, sai a dandake shi. Wato sai a cire jijiyoyin da suke, wato za su iya kai sako daga marenan shi zuwa kan azzakarin shi. Ko kuma fitina a mai operation ma a cire ƙwayoyin gabaki ɗayansu, ko na dabba ko na mutum misali, da ana cirewa. To idan ya zama dama dandakakke ne, azzakarin baya aiki, sai aka ɗauke shi, ƙila ka ɗauke shi a keke ko a mashin ko a wani abu ko kuma wata ƙaddara dai, sai ka datse mai azzakari sai ya fita. To dama ai wannan azzakarin bai da amfani saboda bai da mahaɗa, bai da mahaɗi, afwan, bai da mahaɗi dama. Azzakarin namiji yana da amfani ne idan ya zama da marinan duka suna haɗe. To shi ka zakarin khasi, shi wannan hukumatun alƙali ne zai yi abin nan, zai yi ijtihadi, sai ya shawara da waɗanda ya kamata ya shawara, sai a yanke kuɗin da za a biya. Wa fi shafarataini adiyatun. Shafra shine murfin farjin mace. Mace tana da dumbarun farji, gefenta da gefen shi da fata, gefen shi da fata. To wannan murfin da yake take iya matsa farjinta da shi ta dan rufe shi. To idan ya zama wannan murfin farjin an cire shi duka guda biyun, to diyya kamila za a biya ta, an kashe ta kenan, an gama da ita, ta zan tana buɗe kenan gaba ɗaya. To za a ba da diyya kamila. In kuma murfin farji guda ɗaya ne, za a ba da nisfu diyya kenan. Wa fi aliyataiha qila adiyatu wa qila hukumatun. A mazaunai duwawu na mace idan aka rasan mata da shi da kuskure, to malamai sun tattauna, wasu suka ce diyya kamila za a bata, wasu suka ce a ita ma dai irin na namiji ne. Amma shi sa ya zo da al-mashhur fil awwal. Mashhur shine ita mace rayuwarta dama zama yana da muhimmanci, zama na da muhimmanci saboda kaga tana shayarwa, shi yasa nonuwanta suke da tsada. Nonuwanta idan an cire dama diyya kamila. To kaga shayarwa ko yana buƙatan zama, namiji ko yana buƙatan yawo ne, shi yasa babu duwawun kirki ba za a gan shi a shamule. An gane wannan ko? Yanzu ne aka samu matasan da ba su da rabo sai su riƙa dinka kaya matsatsi. Wani ma za ga wasu Ustaz ne, wani ma ga ya tsaya gaban mutane na limanci ya sa kaya matsatsu, ba wani ƙoƙari a irin wannan, wai shi yana so ya bayyana yana dan Kwankwaso, yana da duwawu. Ko kuma wani lokaci ma zalunci, wani tun yana ƙarami ba koya mishi tallan duwawun shi, ya rinka fidda mazaunan shi waje da sunan zanzaro, ko da sunan zai yi nemi ilimi ne ko makaranta ce, tsarin ma makarantar kenan, mutum sai ya rinka tallan duwawun shi. Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ne da rashin rabo. Allah ya kare mu. Wa fi sinni khamsu aba'ira, wanda ya cire ma wani haƙori, to zai ba da raƙumi 5 ne. Saqatat, da ya buge shi sai haƙorin ya faɗi, to zai raƙumi 5 zai ba da. Asali shi Qur'ani wasinna bisinni wal juruha qisas. Abin nan Allah ya ce an-nafsu annan nafsa bin nafsi ko wal ayna bil ayni wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wato wannan yana bayani game da aikin da aka yi na gangar, shine as-sinna bis-sin, wanda ya buge wani da gangar, ya ce zauna in buge haƙorinka in buge banza, ya ko zauna ya buge haƙorin nashi, ko yana zaton ya buge banza, ƙarya yake. In aka kai shi shika ya warke, to shi sai a kira taro, sai a zo a sa flyer a bambara haƙorin shi da gangar, ba za a taɓa mai allura wajen ya samu sauƙi ba. To idan da kuskure ne shine muke magana akan shi ana. Dai na ga ana maganan kuɗi, kuskure ake magana. Inda gangan ne, jina ne wannan ramuwa ake yi. Allah kuma ya ce walakum fil qisas haya, ba a yin abu da gangar wai a yafi, ba a son a yafi, shari'a ba ta son a yafi. Ba a cewa an yafe, mutum ya ce in na yi maka kaza ne maka banza, tsaya in buge kan buga banza, in ture kan tura banza, shi ake ce maganganci, shi ake ce maganganci. To wanda ya ma wani wannan ba a yafewa.
Za a kai mutum ne in ya warke, in ya dawo sai a rama da gangar, kuma za a rama ne ramuwan da ba wai ana so ya samu wani hutu-hutu ba ne. Yanzu a ce za a ɓambara haƙorin mutum da fulaya misali, to kama je wurin ƙila wani taɓa cire mai haƙori a nan, ka je an maka alluran ma ya ka ƙare, kaman kan make likitan za ka riƙa ji billahi lazi. To ambalantana ce a an kama mutum za a ɓambara haƙorin shi da ƙarfin tsiya. To amma wannan da ake magana muna kada ku manta muna maganan kuskure ne, da kuskure sai wani ya buge bakin wani sai haƙorin shi ya faɗi guda ɗaya. To haƙori ɗaya raƙumi 5 ne. Kada ku manta raƙumi 50 shine rabin diya. Kaga 5% kenan na diya. Yanzu misali idan aka ce miliyan 100 ne, miliyan 100 ya wuce, na san ya wuce, wasu lissafin su miliyan 103, wasu miliyan 111, wasu miliyan 107. Za ka ga yadda lissafin yake sassaɓawa kuma ya sama ya ƙasa, wani lokaci kuma miliyan 100 ba miliyan 1 ko ba miliyan 2. Na a wai mun bashi average ne misali 5, kaga in an ce khamsu a ba'ira 5% kenan. Da ka sa miliyan 100 nawa ne 5 bisa abin nan, to shine za a bayar a haƙori. Saƙaɗat, matukan haƙorin ya faɗi, a wiswaddat ko kuma yi baƙi. Dama mun tun a sama mun yi bayani lokacin da ka rasa mutum da manfa'a amfani, to ka cuci kanka, kuma wannan abin za a mai hukuncin bashi. Mutum ne ya bugi bakin wani da kuskure, kwatsam sai haƙori ya faɗi, raƙumi 5. Kwatsam sai haƙorin ya yi baƙi, bai da amfani, bai taunuwa. In wanda ya kamata haƙorin da ya kamata ya datsa abu ne ba zai iya datsawa ba, in wanda ya kamata ya huda abu ne ba zai iya hudawa ba. To baƙi ne yayi, amma dai ga haƙorin yana nan amma ba manfa'a. To duk ɗaya ne. Fa in saqadat ba'da iswidadiha fadiyatun thaniya. To kaji wani matsalan kuma, wanda ya je make bakin wani sai haƙorin sai baki, ko kuma a sai ya mutu, ana zuwa asibiti aka bubbuga aka ce wannan haƙorin ya mace, ba zai tauna ba, ba zai kai, ya riga ya mace. To wanda ya wannan da kuskure ya ba da raƙumi 5, 5% na diya. To bayan kwana uku huɗu, kai kuma kaddara ka ji labari ne wani haƙori ne kaza da kaza, Allahu akbar, ka je ka duba haƙorin sai haƙorin ya faɗi, to kai ma raƙumi 5 ka biya shi. Kaga an biya shi sau nawa kenan? So biyu. To eh a to waye ce ka je ka duba alga ta malam? Waye sa ka duba? Ai dama galibi masu zuwa leke-leken nan ba su ake kamawa ba. Wa fil mamumati, wanda abin da ya zo a cikin mamuma, wato mamuma shine mutum ya doki wani akai. Ku lura da kyau, wannan shi nassi ne, hadisi ne, haka manzo Allah ya lissafin su. Yanzu abin da malam zai zo da shi nassi ne, manzo Allah haka ya lissafin su. Lokacin da wani ya doki wani akai, da ya buge shi sai ya fasa mai kai, fata ta ɗauki, naman nan ya ɗauke, kitsan nan ya ɗauke, ƙwaƙwalwan kanshi ya kankare shi, amma bai huda shi ba, amma ga kankara ne ya ƙaji ƙwaƙwalwan kan, shi yake ce ma mamuma. Sulusu diyyati, to a kasa diyya uku a ba da kashi ɗaya, 3 over 4. A la, sulusu diyyati 1 over 3, 1/3, afwan. Kalja'ifati, wannan lafazin hadisi ne kawai aka yi zo da shi dama. Kalja'ifati, kamar lokacin da aka huda ma wani ciki ne da kuskure, an huda mai ciki da kuskure, sai gashi yana tattara hanji yana mai da abu bai lalace ba. An buga mu mutum wani abu a ciki ko an ture shi ya faɗi, sai gashi yana tattara hanji yana maidawa. To shi ma 1 over 3 thuluthu diyyati. Ina nake? Wa fil munaqilati ushurun wa nisfu ushr, ushurun wa nisfu ushr. Munaqila shi ma rauni ne na kai, rauni ne na kai na ka. Wani ya doki wani a kai da kuskure, da ya doke shi a kai sai ya fasa kan, jini ya fita, ya kwashe fatan, ya kwashe kitsan, ya kwashe murfin da ke ya rufe kwakwalwan, amma kuma bai kankare shi ba.
Kaga bai kai wancan ba kenan, bai kankare shi ba. Ushuri da nisfin ushuri, wato in ka kasa diya 100, to 15 bisa 100, 15 bisa 100, ko da yake ushurun kaga 10 bisa 100, to nisfu ushur kuma 5, 15% kenan na diya. Wa fil mudiha, wa fil mudiha, amma muliha an fasa kai, an tura mutum ya faɗi ya fasa kai, jini ya fita, fata ta tafi, an kwashi tsokan kan ya tafi, amma bai kai ga fatan da ta rufe ƙwaƙwalwa an taɓa ta ba. Idan da an taɓa fatan sai a ce munakila, inda an tsallake fatan an kankare shi sai a ce mamuma. Wannan raunukan guda huɗu haka ya zo a hadisi, kuma ka riƙe su, wato za su yi ta maimaituwa, kuma za a yi ta kiyasi a kansu. In ka kula da su da kyau guda huɗu ɗin nan, uku kai ne, mamuma da aka fasa kan, kan ya fashi, jini ya fita, fata ta tafi, naman ya tafi, kitsan ya tafi, murfin akwai wani leda da ya rufe kwakwalwan ya yage, kwakwalwan aka karce ta, aka taɓa ta, to mamuma ke 1 bisa ukun diya. Da aka fasa kan, aka fasa fatan ta tafi, jini ya fito, fata ta tafi, nama ya tafi, kitse ya tafi, an yaga murfin da ya wannan rigar da ya rufe kwakwalwan, an yaga shi, amma ba a kiyeci kwakwalwar ba. To wannan munakila ake ce mata, ita ce munakila. Amma in ba a yagi fatan ba, kenan kaga ba a kai ga ƙwaƙwalwa ba, to ana ce mata mudiha. Sai kuma ƙwara ɗaya wanda ya shafi ciki shine ja'ifa. Shi hukuncin shi hukuncin wancan ne wanda aka bugi kan mutum har kwakwalwar shi aka kankare ta, amma ba a fasa ta ba. In an fasa ƙwaƙwalwa kuma ya biya lalace. An gane wannan ko? Saboda haka shi kuma wannan nisful ushri kenan, shi 5 bisa 100 na diyya za a bayar. Za ka samu wani abu ne ka riƙa fitar da ƙa'ido abin nan percentage ɗin, sai ka ga ya fitar maka, ya baka daidai. Wa fil baqil jirahi wash-shijaji, wa fil baqil jirahi wash-shijaj, sauran raunuka da jin ciwo da jirah da shijaj duka rauni ne. In sun haɗu ne sai a ce to jin ciwo ko rauni hukumatun. To duk wanda ba wannan ba to alƙali na da ta cewa, amma waɗannan guda hudun alƙali bai da ta cewa, don manzo Allah haka ya yanke su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah haka ya yanke su, haka ya zo da su a hadisi a jere. Amma wanda ba waɗannan ba na sauran raunuka, to alƙali na da ta cewa, zai iya kallon abin, zai iya kallon mutumin, zai iya kallon yanayin lokacin, zai iya kallon abubuwa da yawa, sannan ya shawara da waɗanda yake shawara da su. Duk alƙali za ga yana sanya lokaci bayan lokaci, sai an zo ya ce kes sai bayan kwana 3, sai bayan sati 1, sai bayan wata 1, sai bayan kaza. Ba yana faɗi ne son rai ba, a'a, hidima ce malam, al'amarin hidima ce, shawara ce zai in ya samu mafita sai ya yanki. Wa fil abdi ma naqasa min qimatihi, amma idan bawa ne aka yi mai rauni, to abin da ya tauye a cikin kimansa shi ake biya. Misali bawa zai kai naira miliyan 1 misali, sai wani ya buge shi sai ya faɗi. Duk abin da muka lissafa bayan can duka, duk kowane irin ciwo ne aka faɗa bayan can, to za a lissafa idan ya rasa hannu ko ya rasa ƙafa ko baya magana sosai ko baya tafiya sosai ko baya kaza ko baya kaza ko baya gani sosai ko ma baya gani, duk abin da muka faɗa a baya to ba da shi za a mai hukunci ba, duk kiman shi za a kalla. Yanzu da da yake ji sosai, idan an kawo shi kasuwa zai yi nawa? Sai aka ce zai yi miliyan 1. To yanzu an doke shi baya ji gaba ɗaya. To yanzu in baya ji sai wanda ya iya magana da kurma kenan, ko bebe ne za a ce mishi ko kurma, To idan aka kawo shi kasuwa, tunda kurman bawa ne, to nawa za a sai da shi? Sai a ce to za a sai da shi 150,000. To sai a ce to a cikin miliyan 1 nawa aka yi asara? A ce to an yi misali an yi asaran 850,000. To wannan za a biya. Shi ne ma na ƙasa min ƙimati, shi ƙiman abin da aka karyas a ƙimansa, to wannan abin shi za a biya. Idan da aka kai shi kasuwa sai aka ce da yake da hannu biyu yana da ƙarfi ya iya faskare, ana juya motar itace zai faskare ta. Saboda haka kiman kuɗin shi idan za a sayar ya kai naira miliyan 1. Yanzu ko bai da hannu ɗaya, ba ma zai iya rige gatarin ba, sai dai ka sai bawa ne iya kan shi shara, ko an faskare itacen ya ɗebo da hannu ɗaya ya zo ya aje. Yanzu nawa za a sai da shi? Aka ce 200,000. Ce to shikenan 200,000 za a sai da shi, haka ne. Amma asalin kuɗin shi nawa ne? Miliyan 1. To yanzu an tauye 800,000, to shi za a biya. An gane wannan ko? Shine ma na ƙasa min qimatihi illa shajajati al-arba'a, sai raunin nan guda uku wanda manzon ai afwan guda huɗu wanda manzon Allah ya lissafa su: mamuma, ja'ifa, munaqila, mubiha. Su waɗannan manzon Allah ya lissafa su guda huɗu, ya ce to banda su. Fa fiha min qimatihi nisbatuha min ad-diyati. Subhanallah. Na'am. Fa fiha min qimatihi, za a kalli kimansa, amma me kiman nisbatuha ai jingina ta ne min diyyati, yadda ka'idar diyya take. Ku sa alama a wurin da Allah, ina abin rubutu, ina kuwa ma abin rubutu. Ah, dala ku kalli wannan wurin da kyau, domin ya cakuɗa abubuwa guda biyu masu muhimmanci ko masu haɗarin gaske, sai kayan lissafi da kyau. A ya ce ku kalli larabcin, illa shajajatil arba, banda rauni guda huɗu. Fafiha, lokacin da aka doki bawa aka bugan masa kai, Allah ya saka da alheri, aka bugan masa kai aka kankari kwakwalwarsa, in ɗa ne sulusu diya za a ba da, in shi ne kiman shi za a biya, amma a yi lissafi da diya. To ga ya za ka yi kai lissafi da diya? Ya za ka fitar da kiman shi kai lissafi da diya? Ɗaya ke shi sa na ce nisbatuha min diyyati. Idan aka doki bawa ko aka buga ma bawa wani abu a ciki, sai gashi na tattaro hanjin shi zai maida. Ja'ifa ce. Qimatuhu nisbatuha min diyyati. Kiman shi za a kalla, amma ka danganta shi da yanda kai lissafin diyya. Idan aka buge shi sai ya zama murfin da ya rufe kwanyan ne kawai ya saura, da an yaga shi za a kai ga kwanyan. Munakila kenan. Za a ba da ush da nisfu ush adiya. To wannan ma'aunan za ka auna da ƙimar shi. Idan muliha ne ma haka ne. To bari mu rubuta shi. Wataƙila ƙila zai fita. Wannan ai ka san kowa rabon shi ke samu ko wannan in ka ɗauke ɗauke. Bismillah. Na ɗora niyyar cire riga. Eh? Shi ma ko makulli ban samu ko na zan ne. Kalli yadda larabcin yake.
Na boko?
18 ga watan nan. Watan maulidi ba. Nawa yau? Nawa ga wata? Ba watan maulidi ne yake ba? Ba ka sa nan. 13. Watan maulidi ne ke magana, nawa yau? Eh? 18.
Can garin an hana zuwa da duk wurin ma'aikata aiki. Ko kuma ce mu aiki wani dangi ko sai an yi aiki. Wato waɗannan shijajul arba'i, shijaj arba'a, mu almamuma ne almamumati
Aljai.
Alja'ifa, almunakila, munakila, munakilati, sai almudiha. Da wannan, wato kun ga wannan, wallahi yana da muhimmanci kula da shi. Haka manzo Allah ya zo da su, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Matsalan bawa, in aka ce da mu rinka fitar da na ɗa, sai mu rinka kwambacin kima zuwa ga bawa. Allah ya taimake mu fita. In an ce al'ummar shi ne ɗa. Idan ɗa ya samu matsalar mamuma ko ja'ifa, mamuma ko ja'ifa, aka ce zai ba da, zai biya sulusun diyati, sulusun diya shine ɗaya bisa uku. Haka ne ko? Zai ba da ɗaya bisa uku. Eh, da a sa shi ne shi ma? Shi ma, to shi mene amfanin sa shi?
Na waya.
Eh?
Na waya ne shi.
Waya. Wani ko baka yi bismillah ba ko? Oh. Yanzu misali a ce diya muƙaddara da yake miliyan 100 shine average din, yakan dan yi ƙasa, yakan dan wuce. Nawa ne miliyan 100? Nawa ne ɗaya bisa uku miliyan 100 ne da Allah? Ya ne ake rubuta miliyan 100? Tab iya. Miliyan 100. Haka ne ko?
Zero shida ne.
Eh, to nawa ne dala ɗaya bisa ukun wannan?
Miliyan 33 kenan da ɗori.
Amma ka faɗa a can kai ka faɗa fa. Nawa ka ce?
Miliyan 33 ne da wasu ɗan.
Miliyan 33. Dala idan ya yi kuskure ku taimake shi. Miliyan 30, miliyan, to ya zan yi ma rubuta ni miliyan 33 yanzu? Hai, Allah raba mu da talauci. Ina na taɓa ganin wani miliyan 33. Miliyan 30 to sai rubuta mene yanzu? Ko kada ma abin da zan rubuta ne a nan wurin yanzu ne, ina ta ƙoƙari ne. Ban yi rubuta miliyan 33. Na sa uku uku ne na iya kama ne na yi naira 33. Yanzu in kan rubuta mene a nan? In ƙara rubuta uku?
006 za ka sami.
Wai duk taron talaka ne nan, wai dukkan wai mu da to dala bakara tana kawai mu je ne mu nemi kuɗi. Me zan rubuta a nan? Eh?
00 har guda shida za ka
Uku uku zan ta rubuta? In na sa uku a nan.
33 ne malam.
Wallahi ban yi, ni ne na kasa rubuta. Yanzu rubuta nawa? In rubuta uku guda uku? Allah ya rawa mu da talauci. Ni na zan iya rubuta miliyan 33 ina na gan shi. Yanzu wani na da miliyan 33 fa. Ye? Allah ya ƙara mashi da mu baki ɗaya. A lura, kun ga wannan bai fita ba? Kun ga in wannan muka fitar da shi yanzu Allah ya da muna zuwa muka zo na bawa sai fita. Saboda babban matsalan sai ya ce kiman shi in ka danganta shi da diya, dole sai ka koma wajen ɗa ka fitar da shi, sannan sai ka lissafo kiman shi, sannan sai karatun ya fita. To yanzu mamuma wannan mun kaddara kawai miliyan 100 shine diya. Da mamuma da ja'ifa, manzala ne da kanshi ya yanke wannan hukuncin, yace thuluthu diya za a biya. Mun ce mamuma shine a bugi mutum da kuskure, a fasa kan, a fasa fatan naman da kitsan murfin da ya rufe kan shi, a fasa shi a kankari kan. Kuskure a buga cikin mutum sai aga yana tattaro hanji na maida. Manzala ya ce sulusu diyati, wannan za a ba da. Wannan na iya rubuta shi, na da tabbaci. Wannan kuma ku kuka faɗa, shi ma na yadda. Sai ya faɗi na biyu, wannan almunaqila, almunaqi, yawa ya kamata da shaddan shi, almunaqila.